Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Turƙashi ana wata sai kuma ga wata takunno kai, yayin da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito yana ƙalubalantar wannan sabuwar gwamnati ta Abba Kabir Yusuf. Tun lokacin da aka fara rushe gine-gine ake jira a ji menene tsohon gwamnan jihar Kano zai ce a dangane da wannan al'amari. Sai yanzu kuma aka hango bidiyon sa yayin da yake wasu kalamai a cikin bidiyon nasa wanda suka ba wa mutane mamaki ƙwarai da gaske. Ta yadda sabon gwamnan Abba Kabir Yusuf yake ta rushe-rushe na gidaje, wanda ko kaɗan shi kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ga cewa ya kamata a ce shi ma ya fito yin magana, ko kaɗan bai dace ya yi shiru ba. Wanda a wannan lokaci Dr. Abdullahi Umar Gandujen sai ya fito shi ma da irin kalaman bakinsa na wanda yake so ya nuna wa al'umma kuskuren wannan sabuwar gwamnati na rushe waɗannan gine-gine, wanda yake waɗansu kalamai waɗanda suka yi matuƙar bawa mutane mamaki a dangane da yanayin yanda tsohon gwamnan wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kasance shi ma ya taɓa riƙe mulki, wanda idan dai har ya fito waɗannan kalamai akan ganin kamar akwai gyara a ciki. Yanayin yanda kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake maganar yana yi ne irin yanayin yanda yaro yake tonan yaro sai a haɗa a kace me a hau faɗa, shi ma haka yake tonan wannan sabuwar gwamnati ta Abba Kabir Yusuf da zantuttuka iri-iri na sa a ji haushi, wanda ya jajjera zantukan nashi yake ganin cewa ya yaba wa sabon gwamnan jihar Kano wato Abba Kabir Yusuf maganganu. Kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗa ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske masu sauraron mu na da kullum. Wannan bayani na tsohon gwamnan jihar Kano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya matuƙar ɗaurewa mutane kai, kuma ya matuƙar bawa mutane mamaki ta yanayin yadda mutanen suke ganin gwamnan Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayinsa na wanda bai da gwamnati a wannan lokaci kamata ya tsaya daga gefe ya kallo kamar yadda su ma suka zara mai ido a lokacin da ba su da gwamnati, wanda ake cewa idan an dama ta daɗi ya sha, idan ma dai ba ta daɗi ba babu yadda zai yi, dole ko na ɗora mai ne a ya sha. Kamar yanayin yadda su masu injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso suka tsaya lokacin da ba su da gwamnati kuma suka yi shiru har suka yi azumin shekara 8 ba tare da sun ce wa gwamnatin tashi uffan ba. Haka zalika shi ma Abba Gida Gida ya kamata a ce ya sa Gandujen ya yi shiru, amma Gandujen ba zai shiru ba, magoya bayan Gandujen ne da kullum ya kamata a ce su da kansu sun fito sun nuna mai hanyar gaskiya kan cewa ya shiru ya natsu ya ci gaba da uzurrukan gabansa, ya daina tsoma bakinsa akan harkar abin da bai shafe sa ba, saboda a daidai lokacin da yake nashi aikin babu wanda ya fito domin ya ba shi shawara ya ce wai ga yadda zai yi. Yakan fitowa ya abin da ya ga dama, haka zalika ya yi kurda ko mutane ba za su ji daɗi ba, haka zalika kuma yawa mutane abin da za su ji daɗin. To kaga don haka yanzu da ba shi ne akan gwamnati ba ya kamata a ce ya shiru da bakinsa ya gum, abin da ya fi alkhairi shine abin da zai yi wato shiru ɗin, wanda a nashi ɓangaren kuma har yanzu ba a ji yayi shirin ba, irin maganganun da yake faɗa suka ba da mamaki wajen ganin yanayin yadda yake bayyane-bayyane akan cewa wai suna cewa shaguna sun zagaye masallatan idi. To ɗakin Ka'aba ma ai a zagaye da ita akwai shaguna, kuma kasuwanci ake kuma ana samun kuɗaɗe, wanda sai wannan masallaci na idi ne za a zo ana wani ƙalubalantar abin kuma ana cewa kaza kaza. Ai an san da cewa kasuwanci ma ibada ne, kuma idan kana yin sashi kansa Allah zai baka lada. To akan menene yan uwa da abokan arziki da kuma waɗanda ma suke nuna cewa su ba sa tare da mu suke ganin cewa wannan gwamnati ta yi daidai a dangane da rushe mana shaguna da kuma wajaje da suke yi, wanda gwamnatin mu ta gina kuma mutanen cikin gwamnatin mu suka gina. Kaga kenan akwai wani abu akan a cikin ran sabuwar wannan gwamnati ta Abba Kabir Yusuf. Hakika Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kalubalanci wannan gwamnati matuƙa gaya ta yadda ya shiga ba tunan yake fita ba, wanda ya ba wa damar 'yan Abba Gida gidan su ma su fito su faɗi albarkacin bakin su a ta yadda suka ga Gandujen ya kasance mai tsoma bakinsa akan abin da ba a saka shi ba. Masu sauraron mu na yau da kullum za ku iya biyo mu da comment da liking ta inda za mu ci gaba da kawo muku labaran namu da zarar mun ɗora.